Sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Shiri ne da fadar gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin gwamna Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ta ɗauki nauyin kamuku da nufin fayyacewa al'ummar jihar nan manufofin wannan gwamnati ta Mai Talamis, har ma da kawo muku irin aikace-aikacen raya al'umma da gwamnatin ke aiwatarwa a faɗin jihar ta Jigawa. Wannan shiri na zuwa muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe. Sai kuma maimaitinsa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11 na dare. Haka zalika muna sake gabatar muku da wani sabon shirin a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe. Shi ma maimacinsa ya zo muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 zuwa 9:30 na dare. A cikin shirin na wannan makon za a ji cewar Gwamna Muhammad Badaru Abubakar ya gabatar da jawabi kan yaƙi da annobar COVID-19 a nan jihar Jigawa.
Masana sun sanar da mu cewa wannan cuta ana ɗaukar ta ta hanyar cuɗanya ta mutum da mutum, tari, atishawa, taɓa abin da wannan cuta take jiki da dai sauransu. Wannan cuta kuma ba ta da magani balle rigakafi. Muna kira ga jama'a su kiyaye da irin shawarwarin kare kai da masana harkokin lafiya suke bayarwa domin hana bullar wannan cuta a jihar mu mai albarka.
Su kuwa al'ummomin yankin ƙananan hukumomin Kirikasamma da kuma Guri duka dai a nan jihar Jigawan yabawa suka yi da asalin gwamnatin Baba Mai Talamis kan irin aikace-aikacen da aka aiwatar musu a yankunan nasu.
Da farko dai da aka soma harkokin nan aka yi mana burtsatse. To har da haka har ila idan magani ya tashi ana zuwa ana mana taimakon na shanu, mutanenmu ma ana samun taimako na wajen gwamnati. To har yanzu dai abin da muke buƙata a nan mu samu makaranta, makarantar boko.
Saboda haka gwamnati ta fito da mu farko ta mana hanya, ga ruwan sha ba dare ba rana, magunguna asibitocinmu, ci gaba alhamdulillah. Wannan gwamnati ta Badaru sai addu'a da muke musu, suna bakin ƙoƙarin har kwana yau ɗin nan. Yanzu ga wutar lantarki ma ƙoƙari ake buɗe mana, ga jinga da muke fama da shi a kusa da sakandaren nan namu da aka yi.
Ku dakace mu domin jin waɗannan da ma wasu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Yawal Ƙofar Arewa ke ƙara marabtar ku a cikin wannan shiri, kuma kamar kullum za mu fara ɗaukar waɗannan saƙonni.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi ba ta tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa gunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
Badar za mu je zakin fama, Jigawa mun lamunce ma. Jirgin fito ya ɗebo al'umma, Badaru mun lamunce ma.
Ɗan tsahirta min na kwarkwashatan Badaru, domin ina da abin faɗa kan jagoran talakawan Jigawa maso zama da kai yayi noma, in ko ya ƙi ya kwana da yunwar loma.
Duk mai aiki da ni zan ce ina gonar ka, sai na je na gani. In mutum bai yi noma ba ya sha gori a wajena.
To ai mu baba talakawanka mun karɓi wannan batu naka mai cike da hikima. Can na ji wani na son barka kan tallafin noma da ka bashi kuma ya noma.
Mun noma dawa ne a karan kaina na samu sama da dame 90, wanda kowane ɗan ƙungiya mu 30 haka muka yi samu wannan gajiya.
To ai dama da Noma ne ƙasa take ciyar da kanta da kanta ta hanyar ba da tallafi domin rayuwar jama'a ta inganta. Jamuje Badaru, jagoran talakawan Jigawa mafi cancanta.
Gwamna Badaru mun lamunce ma, mun lamunce ma.
To madalla, yanzu kuma za mu tsunduma cikin shirin ka'in da na'in. Kwamitin aiki da cikawa kan yaƙi da cutar coronavirus a nan jihar Jigawa ya ƙaddamar da feshin maganin rigakafin cutar corona a filin 'yan tifa da ke birnin Dutse. Shugaban kwamitin kuma kwamishinan lafiya na jihar Jigawa, Dr. Abba Zakar Umar, ya ce feshin na da haɗin gwiwa ne da kamfanin Mustali a wani mataki na marawa gwamnati baya wajen yaƙi da cutar ta corona a faɗin jihar nan. Kwamishinan ya ce za a gudanar da feshin a dukkanin masarautun jihar Jigawa guda biyar, a yayin da za a karaɗe kowane loko da saƙo na ƙananan hukumomi 27 na wannan jiha. Dr. Abba Zakari ya buƙaci al'ummar jihar nan su baiwa jami'an kiwon lafiya goyon baya da haɗin kai a lokacin gudanar da aikin feshin, ya kuma gargaɗi jama'a da su kiyaye da dokar da gwamnati ta saka na dakatar da zuwan kasuwanni a faɗin jihar nan. To wannan kenan. To nan kuwa gwamnatin jihar Jigawa ce ta sayo na'urorin gwajin cutar COVID-19 har guda biyar akan kuɗi sama da naira miliyan 140. Gwamna Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana hakan a lokacin da yake duba cibiyar killace waɗanda ka iya kamuwa da cutar ta COVID-19 a nan jihar Jigawa. Ya ce duk da yake ba a samu ɓullar cutar a Jigawa ba, amma gwamnati na ɗaukar matakin karta kwana kan yaɗuwar cutar. Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya kuma nuna gamsuwa bisa yadda aka samar da dukkanin kayayyakin da ake buƙata a cibiyar. Haka zalika gwamna Muhammad Badaru Abubakar bisa rakiyar shugaban kwamitin karta kwana kan yaƙi da COVID-19 ɗin a jihar Jigawa, Dr. Abba Zakari, sun ziyarci wurin da aka keɓe a otal ɗin Sirisita da kuma sansanin masu yi wa ƙasa hidima da ke Fanisau a Dutse, inda ya duba wuraren da aka keɓe domin kula da waɗanda ka iya kamuwa da wannan cuta. To yanzu kuwa za mu je ga jawabin mai girma gwamnan jihar Jigawan Alhaji Muhammad Badaru Abubakar, wanda ya gabatar kan ƙoƙarin da gwamnatin jihar nan ke yi na yaƙi da wannan annoba ta COVID-19 a nan jihar Jigawa. Duk kuwa da cewa har yanzu ba a samu rahoton ɓullar cutar a nan jihar Jigawa ba.
Dukkan yabo ya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan haka, ‘yan uwana al'ummar jihar Jigawa, ina yi mana jaje bisa wannan iftila'i na cuta da ya addabi duniya da ake kira COVID-19. Masana sun sanar da mu cewa wannan cuta ana ɗaukar ta ta hanyar cuɗanya ta mutum da mutum, tari, atishawa, taɓa abin da wannan cuta take jiki da dai sauransu. Wannan cuta kuma ba ta da magani balle rigakafi. Muna kira ga jama'a su kiyaye da irin shawarwarin kare kai da masana harkokin lafiya suke bayarwa domin hana bullar wannan cuta a jihar mu mai albarka. Alhamdulillah, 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 yanzu ba a samu bullar wannan cuta ta COVID-19 a jihar mu ba, duk da cewa akwai mutane biyar da suka nuna alamu, aka ɗauki jininsu aka gwada, amma Allah cikin ikonsa ba su da wannan cuta. Muna roƙon jama'ar Jigawa a dage da addu'a, Allah kada ya kawo mana wannan cuta, idan kuma ta zo Allah ya kawo sauƙi a cikinta. Duk da cewa wannan cuta babu ita a jihar Jigawa, to amma ta ɓulla a maƙwabciyar jiharmu, shi yasa ya zama wajibi mu ƙara godewa Allah subhanahu wata'ala da ya kare mu har ya zuwa wannan lokaci, kuma mu ɗauki shawarwarin masana akan kare kai da wannan cuta. Duk da kasancewar wannan cuta ba ta zo mana ba, amma akwai buƙatar a ɗauki matakai na kariya. Da farko mun ƙaddamar da kwamitin karta kwana na mutum 22 wanda ya haɗa da kwamishinoni guda shida har da kwamishinan 'yan sanda ƙarƙashin shugabancin kwamishinan lafiya. Muna miƙa godiya ta musamman ga wannan kwamiti bisa jajircewa ga aikin da suke yi na sadaukar da kai don taimakawa jama'a. Godiya ta musamman ga iyayenmu sarakunan gargajiya Da kuma malamai bisa gudunmawar da suke bayarwa da shawarwarinsu da addu'o'in da ake ta yi don hana ɓullar wannan cuta a wannan jiha tamu. Bayan haka, gwamnati ta samar da cibiya ta musamman a Dutse don kulawa da waɗanda Allah Subhanahu wata'ala ka iya jarraba da wannan ibtila'i. Wannan cibiya an inganta ta da kayan aiki na zamani, samar da ƙwararrun ma'aikata da magunguna masu inganci. Tuni mun umarci shugabannin ƙananan hukumomi da su kafa kwamitin aiwatarwa a yankunansu. Haka zalika, gwamnatin jiha ta samar da kayan feshi ga dukkan ƙananan hukumomi 27 don feshi a wuraren taruwar jama'a kamar masallatai da asibitoci. Bugu da ƙari, kwamitin jiha na ci gaba da wayar da kan jama'a ta rediyo da talabijin da ganawa da masu ruwa da tsaki a harkokin al'umma. Duba da irin illar wannan cuta da muke gani a ƙasashen da suka ci gaba, ya zama dole mu dukufa da addu'a da kuma bin shawarwarin masana don kare kanmu daga wannan annoba. Kamar yadda kuka sani ne, gwamnati ta ba da umarni na takaita cunkoson jama'a, musamman a wuraren ɗaurin aure, bukukuwa, wasannin gargajiya da kasuwanni, tare da rufe iyakokinmu da makwabtan jihohi. Wannan abubuwa an yi su ne domin a kare lafiyar jama'a, ba don a takura musu ba. Kuma abubuwa ne masu gajeren zango da ikon Allah. Ina kiran jama'ar jihar Jigawa da su kiyaye a bi wannan dokoki domin mu kare kanmu. An ce rigakafi ya fi magani. Zan yi amfani da wannan dama domin in gode wa waɗanda suka ba da gudunmawa ta kuɗi da kayan aiki ko abinci da sauransu. Allah ya saka musu da alheri. Amin. Daga ƙarshe muna addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga wannan ibtila'i, wanda kuma suka kamu Allah ya ba su lafiya. Allah ya albarkaci al'ummar jihar Jigawa, Allah ya albarkaci ƙasarmu Najeriya. Assalamu alaikum.
Gwamna Muhammad Badaru Abubakar kenan a lokacin da yake gabatar da jawabi ga al'ummar jihar Jigawa kan wannan annoba ta coronavirus.
Fanni na lafiya, gwamna a Jigawa godiya ama. Asibitin da ke birni ƙauye an yi an gama. Goyo da mai ciki gwamna ya ce a basu maguna. Domin lafiyar yaran mu mukon cikin farin ciki a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa gwamnan talakawa.
A ɓangaren ruwa yau gayi Jigawa babu mai kishi. Ga famfuna na burtsatse, sola an yi kashi-kashi. Wallahi gwamna Badar yau a Jigawa kai hannun fashi. Sana'a muke noma kiwo empowerment a yau a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa gwamnan talakawa.
Yabon gwani ko ya zama tilas, Sardauna nawa ne. Kowa ya kushe gwamna na Badar ba gaskiya ba ne. Duk masu ja idan ka ja su saki abi ka dole ne. Akwai rashin sani gaba da Badar jijjige gwani talakawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa gwamnan talakawa.
To madalla, mai sauraro, kada dai a shafa'a, ana sauraron shirin Aiki da Cikawa ne daga nan gidan rediyon Sawaba mai yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 104.9 a zangon FM, namba 3 gidan Redemption kan titin garin Gabas a nan cikin garin Hadeja a jihar Jigawa. To madalla, daga fadar gwamnatin jihar ta Jigawa, bari kuma mu leƙa yankin ƙananan hukumomin Guri da kuma Kiri Kasamma, duka dai a nan jihar ta Jigawa, domin jin ko waɗanne irin ayyuka ne suka amfana daga wannan gwamnati ta Baba Mai Talamis. Ga da yadda wannan shiri ya tattauna da waɗansu al'ummomin yankin Kadira da Guri da kuma Kiri Kasamma da ma Maɗaci.
Sunana Umar Kayya Kadira, mai shayi bakin kasuwan Kadira. Dan mu ba mu ma san da ana gwamnati ba sai a wannan karnin. Da mutumin garin Kadira in zai tafi kasuwan Hadeja ranar Juma'a yake fita.
In ya fita a hakan ma ya yi zango, ya je ya kwana a Taheguwa da washe gari Ladi sannan mu isa kasuwan Hadeja. Ya danganta da a cikin wani hali ma da abubuwa da ya kasance kayan sufuri, abin da ake siyarwa da naira 150 a Hadeja, mu an kama nan naira 300 muke siya. Saboda haka gwamnati ta fito da mu farko ta mana hanya, ga ruwan sha ba dare ba rana, magunguna asibitocinmu, ci gaba alhamdulillah. Wannan gwamnati ta Badaru sai addu'a da muke musu, suna bakin ƙoƙarin har kwana yau ɗin nan. Yanzu ga wutar lantarki ma ƙoƙari ake buɗe mana, ga jinga da muke fama da shi a kusa da sakandaren nan namu da aka yi, wanda bara dan majalisar mu yayi ƙoƙari akan gwamnati ta ba da gudunmawa, an zo an yi jingan nan, ta ba da fatan buhuna. A yanzu ma sun ɗauki alkawari kafin damuna za a zo a yi wannan aiki, sai wannan cuta ta bayyana. Masu yin aikin nan kuma Chinese ne, saboda haka kaga yanzu ba su da furumin a ba su dama su zo su yi wannan aiki, amma zahiri gwamnati ta ɗauki alkawarin za a zo a yi wannan aiki. Ga wutar lantarki ma yanzu ƙoƙari take daga nan ko zuwa yan kwana 20 da ya rage a sauke mana wutar lantarki, ana wayarin ana komai. Da dan majalisar Musulman Musa Kadra.
Sunana Abdullahi Kano Dawa. Mu dai aikin da aka mana, an mana masallatai guda biyu na Juma'a, kuma gaskiya mun gode, mun ji daɗi. Sai kamar bayanin hanya da nama, kuma zai iya kasancewa wannan matsaloli da suka shigo, ina ga shine ya dakatar da aikin. Dan da suna zuwa suna duba-duba, ana ta aune-aune ma, duk da ma dai da guntun ruwa a hanyar, ana zuwa ana aune-aune, suna cewa ruwa ba zai hana su yin wannan aiki ba. To kuma za su mana wannan aiki, sun ce za su yi gada, za su yi wannan aiki. To shine kuma yanzu sai wannan matsaloli suka taso na jinyace-jinyacen nan. Yanzu kuma kowa ta kansa ma yake, shugabannin ma ta kansa suke, ba mu talakawa ba. Kamar ai bayanin zan yi da kamar ɓangaren ruwan yama, alhamdulillah an mana, ba laifi. Mu da yanzu abin da muke buƙata ba sama da hanya, in so samu ne gaskiya. In muka samu hanya, alhamdulillah, da kwalbatai ko dan hanya dai du hanya. Kuma kamar kogin mu da mota ta ɗauko gyara, an ce za ta zo ta wuce, saboda muna cikin hatsari nan ɓarin ma. Dan yanzu ma gyaran ruwa muke yi kullum, sai mun fita mun yi gyaran ruwa Asabar, Talata, sai mun fita mun yi, saboda ruwa ya mana yawa. Mota ta je ta gyaro baya, ta buɗe, ruwan yana iya wajen mu da ƙarfi. Kuma yanzu mota ta tsaya ma ba ta yin gyaran, kuma ruwan ya tuntsuro ya mana yawa. Dan kullum Asabar, Talata sai mun fita mun yi gyara. Ni dai gwamnati fatan alkhairin da zan mata, wannan jinyace jinyace dai Allah Ubangiji ya sauwaƙe, ya sauwaƙe mana. Allah Ubangiji kuma ya ba su ikon yi mana.
Na Sha'ibu Adamu Maɗaci, ciyaman ɗin 'yan kankana na ƙaramar hukumar Kiri Kasamma Local Government. To alhamdulillah, gwamnati ta yi mana ayyuka da dama na share hawaye, kamar an yi mana hanya wadda ta tashi daga garin Magaji zuwa Guri, daga Guri ta tafi Abunabo, daga Abunabo ta zagayo ta Baturiya ta zo Hadeja. To alhamdulillah, muna amfanuwa da wannan hanya da gwamnati ta yi mana sosai da sosai. Kuma kamar nan cikin garin Maɗaci an mana ayyuka wanda yake sai dai mu yi wa Allah godiya. An mana lojin kwafas, an mana masallacin Juma'a, an mana sola ta ruwa da makamantansu da ƙananan masallatai. Akwai ƙauyuka wanda suke kusa da mu a wannan mazaɓa tamu, an yi wuta a garin Alaye, an yi wuta a Mekanyu da sauransu dai. Gashi dai ayyuka dai na alkhairi wanda sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Sai hanya da muke koke da ita wadda ta tashi daga nan Maɗaci zuwa Jibori, kasancewar da damana akwai matsala a wannan hanyar, sai an zagaya ta garin Magaji an zaka je Kiri Kasamma, sakamakon hanyar ba ta da kyau. Kuma akwai katafaren asibiti na shan magani da gwamnati ta tallafa ta yi mana, kuma muna amfanuwa da shi sosai. Gaskiya ne. To mu yanzu ayyuka wanda ya fi damu mu, muna kira ga gwamnati ta shigo da mu a cikin wannan tsari da take ba da tallafi ga manoma. To mu ma bai kamata a ce an bar mu a baya ba, mu manoman kankana da masayanta. Ya kamata a shigo da mu cikin wannan tallafi da ake bayarwa. An bashi ma gwamnati za ta samu a ciki, ta ba mu bashi mu raba wa mutanenmu domin mu amfana a wannan gwamnati. Kuma muna kira da gwamnati ta tallafa mana a wannan kasuwa tamu. Kamar yadda kake ganin dai wannan kasuwa, gashi nan dai motoci ne dai suke ta lodi. To akwai mutane da dama wanda suke amfanuwa a cikin wannan tsarin. Shi ma muna kira da gwamnati ta shigo cikin wannan tsarin domin ta ba mu tallafi. Wannan fili da kake gani gonar wani bawan Allah ce ya taimaka ya ba mu, ba namu ba ne. Muna kira ga gwamnati ta shigo ta tallafa ta saya mana filin da za mu zo mu yi wannan hada-hada ta aikin kankana.
Yauwa, da farko dai da aka soma harkokin nan aka yi mana burtsatse. To har da haka har ila idan magani ya tashi ana zuwa ana mana taimakon na shanu. Mutanenmu ma ana samun taimako Na wajen gwamnati. To har yanzu dai abin da muke buƙata a nan mu samu makaranta, makarantar boko, yauwa da solo. To hailau sai mu shiga da neman wani abu hailau. An samu boko sai a samu a yi mana sola na ruwa kenan, saboda ruwa ita ce rayuwa. To bayan nan idan mun ga an samu wannan abu sai mu roƙi wani abu hailau, saboda shi gwamnati in ka nemi abu mai yawa ma gara dai ka nemi ko biyu ɗin, idan ka ga an yi hailau sai ka shigar da neman wani hailau. Amma duk ba za ka tattara buƙatunka a lokaci ɗaya, ka san ba zai yiwu ba. Yauwa, to wannan dai an ga in an yi mana, to shi kenan komi ma za mu dinga nema. Abinda muka shigo duk kamar na amfani duk za mu taru mu nema. Mu ma mu shigo da shi a nan karkaranmu kenan. Mu samu dai gaba ai wannan abu wane ne ya ƙirƙiro muna aka yi mana. To kaga dai ai an ƙaru. To kuma wani shi rayuwarsa ba zai nemi abin da zai ƙaru jama'a. Amma mu dole ne za mu nemi abin da zai rayar da mu. Mu samu makarantar nan, mu samu solon nan na ruwa, tun daga shi burtsatse ma yanzu duk ana gyaran su. Kaga wannan ma yanzu ba shi da lafiya, ba lafiya, wancan ma ba lafiya. Wasu duk ma an manta da su a nan cikin jeji. Amma aka samu solon aka taimaka da burtsatse ɗin, to ba za a rasa ruwa ba. In ba wannan akwai wannan. Sai idan mun ci gaba sai a nemi asibiti. Shi ma a dinga idan mutum ya matsu ɗin ba sai lalle ya tafi ko Kadara ko Guri. A nan ma ma'aikata suna zaune a nan sai yawa mutum magani a take. To ita ce rayuwa.
Wasu kenan daga cikin al'ummomin yankin ƙananan hukumomin Guri da Kiri Kasamma a nan jihar Jigawa ke bayyana yadda suka amfana da ayyuka daga wannan gwamnati ta Baba Mai Talamis.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Dango.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
To mai sauraro, da wannan ne kuma za mu ja birki cikin shirin domin tsayawa, sai kuma a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin gwamna Alhaji Muhammad Badaru Abubakar da ta ɗauki nauyin muku wannan shiri, da abokin aiki Zulkifli Abdallah Dagu, mai kula da shirin Abubakar Suleiman SD. Ni da na shirya na gabatar, Abdullahi Awala Ƙofar Arewa, ke cewa Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annoba ta COVID-19 da ta addabi duniya baki ɗaya. Na bar ku lafiya daga nan Sawaba FM, fitilar rayuwa.